Ci gaba da karatun littafin Sifatu Salatin Nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, siffar sallar Annabi sallallahu alaihi wasallam daga kabbara har zuwa sallama kamar a gabanka ake yinta. Rubutawan babban malami Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani, Allah ta'ala muke roƙo ya gafarta masa. Jiya mun yi bayani, ko in ce malam ya yi bayani akan abin da ya shafi abin da ake karantawa a sallar asuba. Zai bi sallah bayan sallah, kowace sallah sai ya gaya ma ga abin da Annabi ke karantawa. Yanzu ya rage ma in ma kai koyi da Annabi wa in ma kuma kai koyi da kanka. Yana ga waje ne. Waje ne. Kowace sallah zai gaya mana me Annabi yake karantawa. Jiya muna cikin sallan asuba. Kuma a sallan asuba ɗin mun tike ga bayani akan ranar Juma'a sallan asuba Annabi yana karanta me? Suratul Sajada da Suratul Insan. To dan na san liman baya nan karatun jiya ne da ya tabbaka sunnar yau. Eh, har muka ma Malam Yakubu addu'a. Muka ce a unguwar nan Malam Yakubu ya samu shaida wanda yake tabbaka wannan sunnar. Akwai sunnoni guda biyu na Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda da yawa limamai sun kashe su. Akwai wannan sunnar ta kanta suratul Sajada da Suratul Insan a sallan asuba. Limamai sun kashe wannan sunnan, Allah ya shirye da su. Sai sunnar ranar Juma'a, a sallan Juma'a liman ya karanta raka'an farko ya karanta Sabbih isma rabbikal a'la, raka'a ta biyu ya karanta Hal ataka hadisul gashiya a sallan Juma'a da sallan asu'a da sallan Idi. Shi ma da yawa limamai sun kashe wannan sunna. Wallahi Annabi haka yake karanta. Ko a raka'an farko ya karanta suratul Juma'a, a raka'a ta biyu ya karanta Suratul Munafiqun. Limamai sun kashe wannan. Kun san me yasa suka kashe wannan? Saboda sun sa'a wa Annabi wurin dogo huɗu ba. Annabi ya ce ai gajeren huɗu ba, ai doguwar sallah. Su kuma da suka akasa suka ce Annabi ba za mu yi naka din ba, mu namu za mu. Sai ga liman yayi doguwar huɗu ba a wurin sallah, sai ya zo ya karanta muku inna ɗaya da wal asari. Ba haka suke ba. Yau karatun akan limamai suka yi dai su yi haƙuri. Gaskiyan kenan. Annabi ya ce a yi gajerar huɗu ba, a yi doguwar sallah. Amma yanzu mun koma doguwar huɗu ba da me? Da gajerar sallah. Wani da ya gama huɗuban shi doguwa ta awa ɗaya, sai ka ji bayan ya gama Fatiha, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin, Allahu akbar. Raka'a ta biyu wal asr, Allahu akbar. Annabi ba haka ya ce ka yi ba. Kuma sai mutum ya ce shi ahli sunna ne, kuma ya bar sunnan, ya kashe ta, ya mutsitsike ta, wanda kai ne ya kamata ka raya sunnar. Ka samu dama ta raya sunnar Annabi, amma ka mutsitsike ta. Annabi sallallahu alaihi ya ce musulunci ya fara sabo kuma zai kare sabo. Ya ce madalla da wanda suke riko da sabon. Bada al-islamu gharib, musulunci ya fara baƙo, fa sayaudu gharib, kuma zai koma baƙon. Fatuba lil ghuraba, madalla da waɗanda ake ganin su baƙi. Yanzu ka zo raya sunnar Annabi sai ya ce wannan ya zo da baƙon abu, kuma sunnar Annabi ka raya. Yanda za ka zo duk sallan asuba ta ranar Juma'a sai kanta suratul Sajada da Insan, sai a ce kai wannan fa ya aka yi? Sunnan Annabi, Annabi har ya mutu haka yake. In ka zo a matsayinka na limamin Juma'a kana kanta suratul A'la da Suratul Ghashiya da kuma sallan Idi, sai a ce wannan ya aka yi ne? Shine sunnar. Allah ya ji kan malam Garkawi, ba dan ya mutu ba. Na kalli sallan Idin shi jiya, wallahi duk tunda na san shi har yau bai taɓa canzawa ba. Kai ka yi karatu a wurinsa. Tun da na san shi bai taɓa canjawa ba. A sallan a raka'an farko zai karanta muku Sabbi hisma rabbikal a'la, a raka'a ta biyu zai karanta muku Hal ataka hadisul gashi a sallan Idi. Shi Ahlus sunna ne na ƙwarai na gaske, ba maganan kauce kauce. Allah ya gafarta mana, Allah ya sanya mu gyara, Allah ya sanya mu gyara. Alqira'a fi sunnatil fajr. Jiya mun yi sallan farilla ta sallan asuba, yau kuma karatun da ake a sallah ta raka'atanil fajri, sunnatul fajri. Ana kiranta raka'atanil fajri, ana kiranta sunnatul fajri. Wace sallah ce ake kiranta raka'atanil fajri?
A'a, ba sallah asuba ma na yasa.
Raka'o'i guda biyu kafin asuba.
Na'am?
Raka'o'i guda biyu kafin asuba.
Raka'o'i guda biyu kafin a yi sallan asuba bayan fitowan alfijir. Bayan ladan ya kira sallah, wadda daga ita za a shiga sallah, to ana yin sallah raka'a biyu. Ita ake kiranta raka'ata da alfijiri, kuma tana da muhimmanci sosai. Annabi har ya mutu ya bar duniya bai taɓa barin wannan raka'o'in guda biyu ba, ko halin tafiya yake. Annabi ya ce wannan raka'o'in guda biyu khairun min ad-dunya wa ma fiha, sun fi duniya da abin da ke cikinta. So dan Allah kar ka yadda ta ƙwace maka. Ke ma mace da ke cikin gida, karki yadda wannan raka'o'in guda biyu su ƙwace miki kafin sallan asuba. Ko da kin tashi an gama sallan asuba, ke za ki sallan ki a gida, ki fara raka'a kuɗin nan guda biyu khafifai, masu sauƙi, ba dogon sallah ake yi ba. Raka'a guda biyu, za mu ji abin da annabi ke karantawa insha Allah. Wa amma qira'atu fi rak'ata sunnatul fajr, amma karatun annabi sallallahu alaihi wa sallam a rakatan al-fajr fa kanat khafifa jiddan, ma'ana ce khafifatan jiddan, yana yin su da sauƙi sosai sosai. Annabi yana yin sallan da sauƙi sosai, ma'ana baya tsawaitawa. Hatta inna Aisha radiyallahu anha kanat taqulu, har Aisha Allah ya ƙara mata yadda tana cewa, hal qara'a fiha bi ummil kitab? Yanda nake ganin annabi yana sauri a sallan nashi, bi ma'ana ba wai tak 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 irin wannan sallah ake magana ba, yanda yake gajarta tsayuwan, tana cewa wai ya ma karanta Fatiha kenan, ya baya jan doguwar sallah, shin ya ma karanta Fatiha? Amma mu sani cewa karatun annabi ba irin karatun mu ba ne. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka, a cikin saƙon 30 ka karanta Fatiha. A'a, annabi ya tayi kwatanci ne da karatun annabi wanda yake dalla dalla. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, haka annabi ke karatun shi. To misali annabi yana karanta Fatiha a cikin raka abin a cikin minti 2, sai da kamar yayi minti 2 ba saƙon 10, an gane ko minti 2 ba saƙon 15, sai take cewa sallar nan tana yani khafifa jiddan, har ma annabi yana karanta Fatiha ma kuwa kamar yadda yake saba karantawa. Wa kana ahyanan, kenan annabi yakan karanta Fatiha kadai, raka'an farko Fatiha, raka'a ta biyu ma Fatiha. Kai ma zaka iya haka. Kaga sallan ce ba mai wahala ba ko? Raka'an farko Fatiha, raka'a ta biyu Fatiha, ya juz. Kuma a cikin nafilfilin dare ana yin su a bayyane, wannan ce ake asirtawa, ba a karatunta a bayyane. Rakatan alfijir a asirce ake karatunta insha Allah. Wa kana ahyanan, wani lokaci yaqra'u ba'da al-fatihati fil ula minhuma aya. Wani lokaci a raka'an farko bayan ya gama Fatiha yakan karanta aya ta 136 a cikin Bakara, shine faɗin Allah ta'ala, qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila Ibrahim wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaqub wal asbat wa ma utiya Musa wa Isa wa ma utiya nabiyuna min rabbihim la nufarriqu bayna ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. Wannan ayar ita kadai sai ya karanta ta, sai ya yi ruku'u. Wa fil ukhra, a raka'a ta biyu sai ya karanta wannan ayar, aya ta 64 a cikin sura ta 3, suratul Al-Imran. Shine faɗin Allah ta'ala, qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'a wa la yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah fa in tawallaw faqulu ashhadu bi anna muslimun. Kaga kenan a raka'an farko bayan ya karanta Fatiha sai ya karanta wata aya ƙwaya ɗaya. A raka'a ta biyu bayan ya karanta Fatiha sai ya karanta wannan ayan guda ɗaya. Wa rubbama qara'a badalaha, kai wani lokaci ma yakan karanta sabaninta a raka'a ta biyu, sai karanta falamma ahassa Isa minhum al-kufra qala man ansari ila Allah qala al-hawariyun nahnu ansarullahi amanna billahi wa shahada bi anna muslimun, a maimakon qul ya ahlal kitabi. Wa ahyanan, wani lokaci ya qara qul ya ayyuhal kafirun. Ku kalla, idan annabi yana tanawwu sai ka ji an ce ahyanan, wani lokaci yana karanta kaza, wani lokaci yana karanta kaza, wani lokaci yana karanta kaza. Amma da aka zo magana sallah asuba a ranar Juma'a, me aka ce? Kana yaf'alu kaza, Kana yaqra'u fi rak'ati al-ula bi alif lam mim sajada wa fi rak'ati thaniya bi surati al-insan. Kawai haka yake yi. Kawai in zaka yi kai. Ita sunna haka take, karatun haka yake. Na'am, ina ne? Wa ahyanan yaqra'u qul ya ayyuhal kafirun bayan ya kanta Fatiha fi rak'atil ula, wa fi thaniya qul huwallahu ahad. Kenan yanzu a mustawanka kila baka yi zurfi sosai a wurin karatun Alkur'ani ba, sai ka ce to yau zan iya karanta Fatiha kadai raka'an farko daga ta biyu. Gobe sai in dan canja, sai in karanta Fatiha da qul ya ayyuhal kafirun, raka'a ta biyu Fatiha da qul huwallahu ahad. Duk wanda kai haka ka yi koyi da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Muna magana a raka'a da ake yi, a raka'o'i guda biyun da ake yi kafin sallar asuba. Wa kana yaqulu ni'ma suratani huma. Annabi sallallahu yana cewa madalla da waɗannan surorin guda biyu. Waɗannan surori guda biyu kenan? Qul ya da qul huwallahu. Duk sun fara da qul qul. Ce madalla da waɗannan surori guda biyu. Shi yasan yayi kan karanta su. Idan ka je umara ma ka gama dawafi, akwai raka'o'i guda biyu da ake kiransu raka'atay tawaf. Raka'a biyu bayan dawafi, wanda zaka zo bayan maqamu Ibrahim kai raka'a guda biyu bayan ka gama dawafi guda bakwai. Ka gane kuma sab in ka gama dawafi yawwa sai ka zo bayan maqamu Ibrahim sai kai raka'a guda biyu. Shi ma yana karanta wannan ainihin surorin. Bayan ya gama Fatiha ya karanta kuliya, bayan ya gama Fatiha ya karanta qul huwallahu a raka'a ta biyu. Wa sami'a rajulan yaqra'u suratul ula fi rak'ati al-ula faqala hadha 'abdun amana bi rabbi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji wani mutum yana karanta wannan suran ta farko a raka'a ta farko. Haka amma lissafi a nan wurin. Surar farko a raka'an farko, wace suran farko? Qul ya ayyuhal kafirun. A wace raka'an farko? Raka'atan al-fajr. Sai manzon Allah ya ce hadha abdun amana bi rabbih. Wannan da kake gani shi yayi imani da Ubangiji. Wanda ga yana yawan karanta qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum abiduna ma a'budu wala ana abidun ma abattum wala antum abiduna ma a'budu lakum dinukum waliya din. Sai manzo Allah ya ce wannan yayi imani da ubangijinsa. Ana so kullun da daddare ka karanta ta. Ina ne? Na'am. Wa thumma qara الثانية في الركعة الأخرى. سيكرن سورة تبيو ركعة تبيو وتسورة كينا قل هو الله أحد. فقال سمع الله يتي هذا عبد عرف ربه. Wannan bawan ya san ubangijinsa. Kenan qul huwallahu sura ce wadda take sanar da kai waye Allah. Ita kuma qul ya sura ce wadda take katar da kai imani nagartacce zuwa ga Allah madaukakin sarki. To yanzu mun gama sallan alfijir, mun gama sallan asuba da farilla ɗin da sunna ɗin. Mun ji abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake karantawa. Yanzu abin da ya rage mana sai me? Me ya rage mana? Sai aiki. Sai aiki. Ahlus sunna to magani a aikace, ba abin a baki ba ne. A mu masoyan Annabi ne, mu Muhammadawa ne. A'a, ba a baki ba ne. A aiki muke so a gani. Kare an ce ana biki a gidan ku ya ce a ban yadda ba. Sai ya me? Sai ya gani a ƙasa. Wai me zai gani a ƙasa? Ya ga ƙasusuwa suna yawo a ƙasa. Yawwa, to yanzu ya yarda ana biki a gidansu. Amma kawai a zo ana bashi labari ana cewa ana biki a gidan kuma ya ji ƙamas. A wallahi. Domin ka zo kana cewa kai Ahlus sunna ne amma mu ji ƙamas. A wallahi ba mu yarda ba. Sai mun ga ka tsabbaka sunna, ka tsabbaka. Salatu zuhuri da ma mun shiga sallan azhar. Mun ce muna fatan duk gabar da muka wuce mun wuce take da. Duk gabar da muka wuce kawai mu ji gyara. Mu kalli gyara. Akwai kurakuran da ake yi fa. Ina kallo har yanzu amma ba zan yi magana akai ba sai mun zo wurin littafi ya ma magana. Musamman a wurin sallah ba muna yin haka ba. Ba mun ce kuskure ba ne haka, ba mun ce haka ba ne daidai. In mun zo kan gabar shi ma za mu bayani sosai. Amma yanzu ina kallon wasu na haka. Ba da ba daidai ba ne, kuskure. Amma mun zo kan hadisin sai mu feɗe hadisin sai mu ce to ga yanda Annabi ke yi. Yanzu a lokacin in kai mabiyin Annabi ne sai ka koma, amma tun yanzu ma dai an dan haska. Eh, an dan haska. Haka ake yi ba haka ba. Eh, haka.
Allah ya samu dace. Salatu zuhuri. Wa kana sallallahu alaihi wa sallam yaqra'u fi rak'atayn al-ulayayn bi fatihatil kitab. Annabi sallallahu alaihi wasallam a rakawo'in farko biyun farko yana karanta Fatiha wa surataini da sura. In ya gama Fatiha sai ya karanta sura. Wace surai? Faqra'u ma tayassara min alquran. Kaga ita shari'a musulunci sauƙi gare ta. Wallahi shari'a ba hayaniya a cikinta. Ita shari'a sauƙi gare ta. Da Allah ya ga dama da ya ce to a cikin sallan azhar dole ga sura da za a karanta. Kaga dole ka je, dole ka hada wannan, ka hada wannan sura din. Amma da an baka dama kawai duk suran da ta yi ma sauƙi ka karanta. Amma kun san wani abu? Da yawa a sallan azhar za ga muna karanta alam tara kaifa zuwa nasi ko sabbi zuwa nasi. Amma mun zo sallan magariba sai mu ɗauko Bakara ko Ali Imran ko Nisa'i ko Ma'ida ko mene. Kun san dalili? Sai da ƙarancin ikhlas. Yau sallan azhar ai ba mai jinka, to wurin karanto ƙasa ƙasa kawai ai ya wuce wajen. Amma sallan magariba da isha'i da asuba baran karanto can dan ma musu gane cewa kai ni ma fa ba na wasa ba ne fa, ni ma na zurfafa a can cikin Qur'ani. Ko haka muke ba? Ko da ke asirce ake kanta ba ka san me aka karanta ba. Amma dai da yawa haka muke. Annabi yana karanta Fatiha da sura. Wa yutawwilu fil ula ma la yutawwilu fil thaniya. A raka'an farko yana tsawaitawa, a raka'a ta biyu sai ya dan gajarta. Idan a raka'a ta farko yayi minti 2, to a raka'a ta biyu sai ya kawo minti 1 da rabi ko wani abu makamancin wannan. A dai bambanta tsakanin raka'an farko da raka'a ta biyu. Mun yi wannan bayanin jiya ko? Wa kana ahyanan yutiluha hatta annahu, wani lokaci Annabi sallallahu alaihi wasallam a raka'an farko yakan tsawaita ta sosai har ma ta kai ga hatta annahu, hatta kai ga ina ne? Eh, kana salatu dhuhri tuqamu. Yawwa, Annabi yakan tsawaita har ya kasance ga sallan azahar an tada iqama, an shiga sallah, Allahu akbar. Fa yadhhabu adh-dhahibu ila al-baqi. Gashi an tada sallah din, bai shigo masallaci ba, ya tafi Baqi'a. Ina ne Baqi'a? Ga makabarta nan a gefen masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Makabarta da tun lokacin sahabbai ake binne mutane, har yau ana binne mutane. Sahabi na farko da aka binne a wajen, ban manta ba, shine Abdullahi Uthman bin Maz'un. Shine mutumin farko da ya mutu a Madina, aka mutu aka binne shi a Baqi'a, kuma har yau ana binne mutane a Baqi'a. Tsakanin masallacin Annabi da Baqi'a tafiya ce ta 5 to 7 minutes. Very close. 5 to 7 minutes. Kamar daga nan zuwa bakin mangwaron can ko? Yawwa. To haka ne. Kusa. To yanzu ka ɗauka kamar daga nan zuwa bakin express can wurin mangwaro. To haka Annabi zai tada sallah, fa yadhhabu adh-dhahibu ila al-baqi. Mutum ya tafi makabartar Baqi'a, fa yaqdi hajatahu, ya je ya biya bukatansa, thumma ya'ti manzilahu, sannan ya dawo gidansa, thumma yatawadda'u, sannan ya yi alwala, thumma ya'ti, sannan ya zo masallaci, wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi raka'atil ula, manzon Allah yana cikin raka'a ta farko, mimma yutiluha, ta yadda manzon Allah ke tsawaita ta. Yanzu misali, daga nan an tada sallah, Allahu akbar, mutum ya tafi bakin junction na Tungan Makama, ya je ya ɗan siyo mangwaro ko ya siyo wani abu, ya zo ya kawo gida, ya tsuguna ya alwala, sannan ya shigo masallaci, ya samu kuma liman na raka'an farko. Kamar minti nawa za mu kaddara? Kamar minti 15. To Annabi yakan yi minti 15 a raka'an farko a sallan azhar, amma ba kullum ba. Eh, ba kullum ba. Shine malam yake ba da misali. Yakan tada sallah wani lokaci yakan tsawaita raka'an farko har mutum ya je bukatunsa, ya dawo, ya je gida ya alwala, ya shigo masallaci, Annabi yana raka'an farko. Wa kana yazunnuna annahu yuridu bidhalika an yudrika an-nasu raka'atul ula. Annabi yakan tsawaita farko raka'an farko ne dan mutane su samu raka'an farko, saboda mahimmancin samun raka'an farko. Kaga kenan liman ya tausaya maka, kai kuma sai ka me? Kai ma ka tausaya maka kanka.
Tunda har liman yana kwaɗayin ka samu raka'an farko, yakan ɗan tsawaita, to kai ma da ka ji kiran sallah, duk abin da kake yi sai ka aji, sai ka yi alwala, sai ka taho masallaci. Allah ya taimake ka ma kana masallaci za a tada iqama. A kana okada ne, kana tuka mashin, kana jin an kira sallah, sai ka kafe mashin ɗin. In ma akwai fasinja sai ka ce da Allah ɗan yi haƙuri mu shiga mu yi sallah. In an gama sallah sai mu ƙara, sai mu ci gaba. Suna haka? Wallahi na shiga mota jiya, na ba da wannan labarin karatun da muka yi a can masallaci. Na shiga mota daga filin jirgin ruwa zuwa hotel a Jidda. Muna tafiya kawai sai aka kira sallar magariba, da azumi ne kuma. Dan tasi din drop na ɗauke shi, sai ce mana Allah ya haƙuri, mu shiga masallaci mu yi sallah. Kiran ba ta da sallah aka yi fa, kiran sallah. Yace da Allah ya haƙuri, ya bani haƙuri, yace masha Allah, dama akwai hirami a jikina, umra zan ci. Muka tsaya bakin masallaci yayi fakin, muka shiga, muka buɗe baki, muka ci dabino da madara. Ka san su can ba marauta ba ne. Eh, mu nan ma ka zo masallaci ruwa ma ya gagare ka, amma su can ga dabino, ga madara, ga ɗan abubuwan da dai cikin ka zai ɗan ɗauka. Muka yi sallah cikin natsuwa, sannan muka kama hanya. Yi mun godiya kuma ni ce a ni zan aika ta umma godiya. Aka kama hanya, kai ma ka ringa kamanta haka. Kana jin an kira sallah ko me kake kawai sai ka tsaya, sai ka yi arwala, sai ka tafi masallaci. Haka ake yin sallah da.
Wannan akwai ma waɗanda suna abin nan ko a shago haka suna sayayya.
Na'am.
Kaje za ka yi sallah sai an yi muna yi.
A can ɗin?
A nan garin.
Ok, misali an je sallah, a ka je shago siyayya, an kira sallah, ka ce mai to mu tai masallaci. Subhanallah. Haka shi sanya mana ta tara dukiya amma bata da albarka. Albarkan ba ta da yawa. Allah ya sanya mu gyara. Ina muke?
وكان يقرأ في كل
Na'am, wa kana yaqra'u fi kulli min rak'atayn qadra 30 aya qadra qira'at alif lam mim tanzil sajada. Annabi yakan karanta kowace raka'a, yakan karanta gwargwadon aya 30, gwargwadon shafi 3. Eh, gwargwadon ka karanta alif lam mim tanzil shafi 3 kenan. Wa fiha al-fatiha, tare da fatiha. Wa ahyanan kana yaqra'u bi was sama'i wat tariq. Wani lokaci annabi sallallahu alaihi wasallam yakan karanta was sama'i wat tariq, was sama'i wa dhatil buruj, yakan karanta was sama'i dhatil buruj, wal layli idha yaghsha wa nahawiha min as-suwar. Yakan karanta surori makamantan waɗannan. Kenan sallah a masallacin Annabi ba garantin cewa yau tsawaitawa za a yi ko gajartawa. Kawai dai da ka ji kiran sallah ka tawo masallaci. In ya so in ya shiga sallah ya tsawaita, in ya so in ya shiga sallah ya me ya gajarta. Kana so ka samu duka, to kawai da an kira sallah shigo masallaci sai ka samu duka. Allah ya sanya mu gyara. Da yawa za ga an tada iqama sahu ɗaya, sahu ɗaya ma bai cika ba, duk ƴan ƙananan yara. Kawai ga wani babba ne ma za ka nemo ka ce dan tsaya saitan liman, babu, duk yara sun cika masallacin. Sai kuma daga baya mu shigo masallacin ba dinga jan yara muna mai da su baya, mu dinga jan muna mai da su baya. Kana so ka samu sahun farko sai ka zo da wuri. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce waɗanda ya kamata su kasance bayan liman, yalini ulil ahlami wan nuha, masu ilimi da hankali su ya kamata a ce suna bayan liman. Shi da liman yana raka'a biyu zai miƙe tsaye sai su ce subhanallah. Amma ƙananan yara liman ya raka'a biyu ya miƙe, wannan zai iya kallon wannan, wannan ya kallon wannan, sai sun tsaye da dariya. Shi kai liman zai raka'a ta uku. Ka gani? To amma ku da kuke masu hankali hankali ku tsaya, kana ganin liman zai abin ga sai ka ce subhanallah subhanallah. Kwanaki liman yana sallah lafiya lau ba, a can baya na ji wani yaro yana subhanallah subhanallah, sai ya dan samu liman shakka. Liman yayi sujjada guda ɗaya sai ya dago yayi shiru. Kun tuna? Sallah asuba ce ba. Kaga yara suna kawo, za su kawo tashwishi a cikin sallah. Amma ku masu hankali ku zo da wuri ku kasance a bayan liman, ku ne za ku rinka controlling idan an samu matsala a wurin sallah. Wa rubbama qara idha sama'un shaqqat wa nahwiha. Annabi yakan karanta idha sama'un shaqqat da makamancinta duka a cikin sallah. Wa kanu ya'rifuna, za a ƙara maimaita ma karatun da muka yi a baya. Wa kanu ya'rifuna qira'atahu fi adh-dhuhri wal 'asr bi ittirabi lihiyatihi.
Annabi sallallahu alaihi wasallam suna sanin karatunsa da motsin gemunsa. Shi ya sanya muka ce idan za ka yi karatu kar ka yi shiru. Ke ma kina cikin gida za ki sallah, kar ki yi shiru. A'a, bakinka ya dinga motsawa. Bakinki ya dinga motsawa. Sanda ka yi sujjada ruku'u, shi ma ba shiru za ka yi ba. In ka yi shiru yanzu ba sallah kake ba, tunani kake yi. In ka yi ruku'u, bakinka ya dinga motsawa kana subhana rabbiyal azim. Idan ka yi sujjada, bakinka ya dinga motsawa kana subhana rabbiyal a'la. Idan ka ɗago, rabbi gifirli, bakinka ya dinga motsawa, sautin ne kawai zaka cire. Idan ka gama sallah kana tasbihi, kar ka rinka haka kamar kana shafa mai. A'a, ka san me kake faɗi, subhanallah, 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 subhanallah. Sauri me kake yi? Da kake ta haka haka, kai sauri ka gama, ina za ka? Sauri ba wurin zuwa. Sai ka bi a hankali a hankali, bakinka ya dinga motsawa, ka dinga jin kana cewa subhanallah, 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 subhanallah. Allah ya ba mu ikon gyarawa. In Allah ya kai mu karatu na gaba, sai mu tashi qira'atu sallam ayatin ba'da al-fatihati fil akhiratayn. Yanzu mun yi raka'a biyun farko da raka'a biyu na ƙarshe, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karanta, afwan, wannan wujubi qira'atul fatihati fi kulli raka'a. Tayyib, to ba matsala dai, amma dai kaman wannan karatun yana tada wancan karatun manzon Allah aya bayan Fatiha a raka'o'i biyun ƙarshe. Wa kana yaj'alu rak'atayn al-akhiratayn aqsar min ulayayn. Annabi yana sanya raka'o'i biyun ƙarshe su kasance sun fi gajarta bisa ga raka'o'i biyun farko, qadaran nisfu, kaman rabi, qadar 15 aya, kamar aya 15. Wa rubbama iktasara fiha ala al-Fatiha, wani lokaci yana tsayawa ma a Fatiha kadai. Abinda ake nufi a nan wurin, Annabi sallallahu alaihi wasallam a raka'an farko yana karanta Fatiha da sura. A raka'a ta biyu shi ma wani lokaci yakan karanta Fatiha da sura. Afwan, a raka'a biyun farko yakan karanta Fatiha da sura. A raka'a ta uku da ta huɗu a sallan azhar yakan karanta Fatiha da sura, amma ba sa kai na raka'o'i biyun farko. Wani lokaci kuma sai ya karanta Fatiha kadai kamar yadda muke yi. To ala ayati halin, wanda ya karanta Fatiha kadai yayi koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya karanta Fatiha din kuma ya ƙara da wata aya ko wasu ayoyi na sura a raka'o'i biyun ƙarshe, shi ma yayi, kuma yayi koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine ƙarshen wancan karatun. Insha Allah ta'ala, karatu na gaba sai mu tashi wajabcin karatun Fatiha a kowace raka'a. Bayan da na jiya cewa insha Allah ta'ala ranar Laraba mai zuwa za mu fara karatu guda biyu a masallacin Bilal da ke Gajiri. Insha Allah da safe za mu karanta littafin Al-Thalathun al-Mubashsharuna bil Janna, mutane 30 da Allah ya yi musu albishir da gidan aljanna, sahabbai ne. Za mu karanta su ne da niyyan, ko kuma in ce da manufar ka ji irin gwagwarmayan da sahabbai suka yi suka shiga aljanna. Kai ma sai ka ga ya za ka iya yin koyi da su don ka samu ka shiga inda suka shiga. Na farko kenan. Abu na biyu, tsakanin magariba da isha'i shi ma za mu yi karatun Minhajul Muslim. Karatun Minhajul Muslim, abin da ya sanya muka sanya shi, za mu samu abubuwa guda biyar a cikin littafin. Na farko, za ka koyi al'abanga, za ka koyi aƙida, tauhidi mai kyau, ba tauhidin hayaniya ba. Na biyu, za ka koyi ibada, ibada mai kyau. Na uku, za ka koyi akhlaqu, ya za ka yi mu'amala da mutane, akhlaqu. Da yawa muna da karatu amma ba mu da akhlaqu, ba mu da tarbiyya. Yanzu sai ka ga na kira sunan malami kaza, na ce malam wani ɗan iska ne. Ina tarbiyya take a nan? Ka yi karatu malam, ba ka da tarbiyya. To insha Allah cikin Minhajul Muslim za mu koyi tarbiyya, akhlaqu kenan. Sai na huɗu, za mu koyi me? A adabu, ladubba, ladabin shiga gida, ladabin cin abinci, ladabin kaza, ladabin kaza, wannan ladubba da za mu koya. Na biyar, za mu koyi mu'amalat, mu'amala, yadda za ka mu'amala da manyan mutane, ya za ka mu'amala da ƙananan yara, ya za ka mu'amala da wannan, ya za ka mu'amala da wannan. Insha Allah ta'ala, dalilin da ya sanya muka sanya ainihin Minhajul Muslim din kenan, saboda mu samu karatu, ibada mu, aqida mu ta zama lafiyayya, karatun mu yayi saiti, ya zama a ce muna da tarbiyya.
Muna da tarbiyya. In ma tambaya ka zo yi, to ka yi ladabin tambaya. Jiya wata hatsaniya ta so ta faru a garin nan, Allah ya tunkuɗe ta, ya tare ta. Mun yi karatu a masallacin nan na Gajiri. Ni dai lecture a wajen, da ni da Malam Hussein Dambuwa. Bayan mun gama, sai ga wasu matasa sun shigo, musamman daga ina suke ba. Ba da su ake karatun ba, kawai speaker suka jiyo, suka yi tsalle suka shigo wajen. Mun zo da niyyar tambaya. In tambaya ka zo yi, ai sai ka zo da ladabi. Kuma tambaya muna so mu yi ta kowa ya ji. Allah, kai za ka sa malami ka'idan tambaya? To in malami ya ce tafi, ba na son kai tambayan, sai ka ya ƙarshe dai katin ya tashi da hayaniya. Fitina a kwance take. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya tsine wa mai tada fitina, ko ba annabi ya faɗi ba? Duk wanda ya tada fitina, Allah ya tsine mai albarka, ku ce amin. Haka annabi ya ce, fitina a kwance take, kuma in fitina ta tashi baka san ina ne ƙarshen ta ba. Saboda matasa, dan Allah mu yi haƙuri, mu bi abin ga, mu bi abubuwa a hankali, mu saitu. Idan muna jin mun ɗan yi karatu, to mu dinga bin malamai wanda suka fi mu abin ga, ya'ani shekaru, su za su sassaita mu. Akwai abin da ba karatu kaɗai ba ne. Akwai abin da ba karatu ba ne, sai ka wurin dattawa. Dattijo shine zai ce ma ka yi kaza, ka bar kaza, abu kaza lokacin shi yayi, abu kaza lokacin shi bai yi ba, abu kaza ayi ayi haka haka, insha Allah sai ka ga an gudu tare, an tsira tare. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala, duk abin da zai zama alkhairi a gare mu, Allah ya sada mu da shi. Duk abin da zai zama sharri a gare mu, Allah ya tsare mu, ya tsare ƴan uwanmu musulmi baki ɗaya. Alkhairin da ke wannan rana, Allah ya sada mu da shi. Sharrin da ke wannan rana, Allah ya tsare mu. Allah ta'ala ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Wannan unguwanni namu, muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya saukar da alkhairi da albarkoki a cikin wannan. Duk masu ƙoƙarin tada mana fitintunu a wannan unguwanni, muna roƙon Allah ta'ala kai ya ba su nasara. Wanda suke ƙoƙarin su kawo mana matsaloli a wannan unguwan, Allah kakka ba su nasara. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ka ba mu aqida ingantacciya, ka ba mu ilimi ingantacce. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.